Shin mecece mafitar kafa ƙasashe biyu kan iyakokin 1967 da Hamas ta ɗora sharaɗin cewa har sai Isra'ila ta amince da sharaɗin ne za ta miƙa makamanta? Sannan me yasa wannan sharaɗi yake da matuƙar wahala ga Isra'ila ta amince? Mafitar kafa ƙasashe biyu da ake kira the two-state solution a Turanci ita ce babbar hanyar da ƙasashen duniya ke kallo a matsayin wata mafita ta dindindin da za ta kawo ƙarshen rikicin Isra'ila da Falasɗinu. Wannan ne ainihin matakin da Hamas ta ɗora sharaɗinta a kai na ajiye makamanta. Da farko dai, mafitar kafa ƙasashe biyu mafita ce ta siyasa wacce ke bayar da shawarar cewa ya kamata a raba ƙasar da ake rigima a kanta zuwa ƙasashe biyu masu cin gashin kansu domin warware rikicin da ya ƙi ci ya ƙi cinyewa tsakanin Larabawa da Yahudawa. Ƙasa ta farko ita ce ƙasar Isra'ila, wacce a halin yanzu take wanzuwa. Ƙasa ta biyu kuma ita ce ƙasar Falasɗinu mai cikakken iko, wacce za a kafa a kan yankunan da Isra'ila ta ƙwace a yaƙin kwanaki 6 na 1967. Manufar a nan ita ce a samu ƙasashen Isra'ila da Falasɗinu a gefen juna cikin zaman lafiya da kwanciyar hankali, inda dukkan ƙasashen za su amince da juna a matsayin ƙasashe biyu masu cin gashin kansu. Abin tambayar a nan shine, shin waɗanne yankuna ne iyakokin 1967? Duk lokacin da aka yi maganar iyakokin 1967, ana nufin iyakokin Falasɗinu kafin yaƙin kwana 6 da aka gwabza tsakanin Larabawa da Yahudawan Isra'ila a shekarar 1967. A wannan gajeren yaƙi na kwana 6, Isra'ila ta ƙwace yankuna guda uku masu muhimmanci daga hannun Larabawa, waɗanda suka haɗa da yammacin gaɓar kogin Jordan, gabashin Ƙudus da kuma zirin Gaza. Waɗannan duka yankuna ne na ƙasar Falasɗinu, sai kuma tuddan Golan da aka ƙwace a hannun Siriya tare da wasu yankunan Masar. Sai dai amma sharaɗin Hamas ya shafi yankunan Falasɗinu ne kawai. Hamas tana neman a kafa ƙasar Falasɗinu akan waɗannan yankuna guda uku da aka ƙwace a yaƙin kwanaki 6 na 1967 tare da gabashin Ƙudus a matsayin babban birnin ta. Sai dai ga inda gizo yake saƙar. Babbar matsalar a yau ita ce kafa ƙasar Falasɗinu akan ainihin iyakokin 1967. Domin kuwa tun bayan yaƙin kwanaki 6, Yahudawa 'yan kama-wuri zauna suka ƙwace gidajen Falasɗinawa tare da kame filaye suna gine-gine a kansu. Don cimma wannan ƙuduri, dole sai Isra'ila ta janye ko kuma ta canza iyakokinta daga dubban gidajen da Yahudawa 'yan kama-wuri zauna suka gina a yammacin gaɓar kogin Jordan da kuma gabashin Ƙudus. Isra'ila ta ɗauki waɗannan mazauna a matsayin halastattu, yayin da mafi yawan ƙasashen duniya ke ganin su a matsayin mazauna ba bisa ƙa'ida ba ƙarƙashin dokar ƙasa da ƙasa. Sannan hallau Isra'ila tana ɗaukar duka ɗaukacin birnin Ƙudus, ciki har da gabashin Ƙudus, a matsayin babban birninta, wanda ba za ta iya raba shi da kowace ƙasa ba. Falasɗinawa kuma suna buƙatar gabashin Ƙudus a matsayin babban birnin Falasɗinu. Wannan shine ainihin dalilin da ya sa sharaɗin Hamas na kafa ƙasar Falasɗinu a kan iyakokin 1967 ya kasance mai matuƙar wahala kuma mai cike da cece-kuce. Shin ko kuna so mu kawo muku cikakken bidiyo kan yaƙin kwanaki 6 da aka gwabza tsakanin Larabawa da ƙasar Yahudawa ta Isra'ila? Ku faɗa mana a sashen tattaunawa.